Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kwanton Ɓauna, wallafar Nana Halima. A ƙofar gidansu motar ta faka, da kansa ya buɗe musu ƙofa suka fita suka shiga gate ɗin gidan, jikin Rauda a sanye. A falon suka tarar da 'yan gidan gaba ɗaya har baba. Kanta a ƙasa ta shiga, idanunta ya fara zubar da hawaye tun kafin ta ƙarasa. Yayin Ummi ta kalle ta tace, "Haba dan Allah Rauda, sau nawa zan ce ki daina wannan kukan? Kuka wai maganin me zai miki?" Baba da yake binta da kallo ya ce, "Kai ta ɗaki ta huta Ummi." Rike ta Ummi ta yi suka shiga ɗakin Rauda, kowa ya bi ta da kallo. Ta jima a ciki babu wanda ya shiga, aka bar ta ta huta sosai, don su kansu komai ya kulle musu, ina ga ita da aka yi komai a kanta. Rauda ta jima a ciki har yamma bata fito ba, abinci ma kawo mata aka yi, bata san wainar da ake toyawa ba har dare. Ita dai tana ɗaki ko ƙofar ɗakin bata zo ba, don bata san da wanne ido za ta kalli iyalan gidan nasu ba, kowa kunyarsa take ji. Hakan ya sa ta yi zamanta a ɗaki. Baba ne ya shigo da kansa ya yi sallama, ya kalle ta tana kan sallaya a zaune, ta jingina da gado ya kalle ta ya ce, "Rauda." Ta ɗago ta kalle shi ta ce, "Na'am baba." Jin muryar ta na rawa ya ce, "Ba kuka na ce ki yi min ba, tashi ki je akwai mota a waje tana jiran ki, za ku je asibiti a duba lafiyarki. Yayarki Ummi na ciki za ta raka ki, za ta yi magana." Ya ce, "Umarni na baki." Ya faɗa yana fita. Dole ta miƙe ta fito falo. Ta ga kowa yana kallonta sai jikinta ya sake yin sanyi. Ta tsargu sosai ta wuce zuwa waje, ta saka takalmi ta fita kamar yadda ya umarta. A tsaye ta ga yaya Ummi a jikin motar, ta karasa ta shiga ita ma ta shiga aka ja motar ta kalli yaya Ummi ta ce, "Yaya Ummi ina za mu je?" Shiru ta yi bata amsa ba. Sai ita ma ta yi shiru ta limshe idanuwanta suna tafiya har sai da ta ji an tsaya ta buɗe idonta. Sabon gida ta gani mai kyau da tsari fiye da wanda suka shiga a jiya. Ta kalli yaya Ummi ita ma ita take kallo ta ce, "Rauda, dukkaninmu mun amince Asad mijinki ne, kin san ba za mu yi abin da zai cutar da ke ba. Ke ma muna so ki amince, shi yasa aka kawo ki nan don ku tattauna da shi." Maraice cewa ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Amma yaya Ummi." Ta dakatar da ita da cewa, "Wallahi azim Rauda ba za mu yi abu babu hujja ba, wallahi ba za mu yi abin da zai kai ki ga hallaka ba. Mu jininki ne, duk wani mai son ci gaban ki a bayan mu yake, duk wani mai son ganin lahirar ki ta yi kyau a bayan mu yake. Mun tabbatar da kasancewarsa a mijinki, shi yasa ke ma muke so ki amince ko dan abin da yake cikin ki." Kuka ta fara yi sosai, yaya Ummi ta ce, "Mu je ciki." Ta faɗa tana fitowa ta fita daga motar ta zaga ta buɗe mata ita ma. Ta jawo hannunta suka fito, ta turje ta ce, "Yaya bana son zuwa inda yake, wallahi ya sake ni, kin san ba zan rantse miki akan ƙarya ba. Na san ya sake ki, amma a can Kaira bai mayar da ke ba?" Ta kalli yaya Ummi ta ce, "Amma ai dukkanin ku shaida ne ya kuma saki na. Zan cutar da ke ne Rauda, ko kuma su baba za su cutar da ke ne?" Rauda ta ce, "Baba zai iya yin komai yaya dan ya ga na dawo wajensa. A wancan lokacin ma shine ya janyo min komai. Wannan karin ma zai iya." Yaya Ummi tana riƙe da ita suna tafiya har suka shiga falon ta ce, "Ki nutsi Rauda, zai miki bayani ne yanda ya kamata. In kika nuna wannan tsoron kika yi kuka zai yi nasara a kanki ne. Ki dake ki kawar da abin da ke ranki, ki ji me zai faɗa miki. In ba ki yarda da shi ba sai kawai ki faɗa masa." Rauda ta ɗaga kanta alamun to, yaya Ummi ta ce, "Ki koma Raudan da na sani a baya, tsayayya akan abin da bai shafe ta ba ma balle wanda ya shafe ta." Nan ma ɗaga kanta ta yi ta sake ta ta juya ta fita ta riƙe ta ta ce, "Yaya ki tsaya ni." Ta ce, "Zan jira ki a mota Rauda." Ta faɗa tana fita ita kuma ta tsaya tana kallon falon. Hotunansa ne a cikin glass, wani da kayan sarauta, wani da shigar Larabawa, wani kuma shigar Turawa yayi. Yayi bala'in kyau sosai kamar ba Bahaushe ba. Numfashi ta sauke tana kallon ƙasa. Sai ji ta yi ƙafarta na neman kasa ɗaukar ta, sai ta zauna tana sake kallon falon don girman sa tsoro yake bata. Gashi gaba ɗaya adon fari ne a falon, ya yi haske ga hasken fitila ga adon glass ta ko'ina, kana hango wanda yake compound ɗin gidan. Muwaddati aka furta daga bayanta, gabanta ne ya faɗi, ta miƙe tsaye ta juya, nan ta gan shi a tsaye yana kallonta, hannunsa a harɗe a ƙirji yana murmushi, sanye yake da jallabiya faraƙal kansa babu hula, gashin kansa ya kwanta luf-luf, ya koma tamkar balaraban Madina, fuskarsa na fidda annuri duk da ya rame sosai, amma kyawunsa yana nan. A hankali ya tako ya zo kusa da ita, ya tsaya yana kallon fuskarta har lokacin akwai sauran ciwo, ga idonta da sauran jinin da ya taru, ya sauke numfashi ya riƙe hannunta ya ce, "Ya jikin naki?"
Ƙwace hannunta ta ce, "Ka faɗa min abin da za ka faɗa min, ba riƙe ni na zo ka yi ba." Ta faɗa tana kallon gefe, don duk bala'inta ba ta iya kallon idanuwansa ta yi magana irin wannan. Shiru yayi na wani lokaci yana so ya tattaro kalaman da zai faɗa mata. Shi yasa ya yi shirin don yana so ta amince da shi sosai, hakan ya saka ya ce, "Ina so na ji lafiyar matata da bebina." Rauda ta fusata ta ce, "Ni ba matarka ba ce, kar ka sake kuskuren ce min matarka." Nan ma shiru ya sake yi na wani lokaci kafin ya ce, "Lokacin da kaddara ta gifta a Cairo har na furta kalmar saki a kanki, daga baya na mayar da ke ko a'a?" Ɗago kai ta yi za ta yi magana suka haɗa idanu, ya girgiza mata kai ya yi mata alama da ta amsa masa tambayarsa. "Na san ka mayar da ni ai, na san da wannan ba sai ka maimaita ba, amma ka kuma saki na a cikin gidanmu." Ta ba shi amsa tana kallon gefe guda ba tare ta kalle shi ba. Kai yake girgizawa yana kallonta, ya buɗe baki da ƙyar ya ce, "Ban sake ki ba." "Ka sake ni mana." Ya sake cewa, "Ban sake ki ba Muwadda ce, wallahi ka sake ni, na tabbatar da hakan. Kar ka yi tunanin za ka yi amfani da mulki ko kuɗi mu zaman haram tsakanina da kai. In ma iyayena sun amince, wallahi azim ni ba zan amince ba, domin na fi kowa tabbatarwa ka sake ni." Ta ƙarasa faɗa da ɗan ƙarfi tana kallon fuskarsa, amma ba idonsa take kallo ba. Numfashi yake saukewa a hankali yana kallon fuskarta da ta jike da hawaye, ko kaɗan baya ƙaunan ganin kukanta gaba ɗaya, domin hakan yana tayar masa da hankali ne. Shi yasa kawai ya zuba mata idanu yana kallo cikin rashin sanin abin da zai ce mata wanda za ta amince da shi nan gaba. Sarawa kansa yake yi ya rintse idanuwa, ya kalli wayarsa da ya ji tana vibrating, ya ga sunan Haidar yana yawo a kai. Ya ɗauke kansa ya dawo da kallonsa a gare ta. A daidai wannan lokacin ta ce, "Ka daina bibiyata, ka ƙyale ni na yi rayuwata kamar yadda ka bar ni. Ka je ka ji da matarka, ni ma zan ji da wanda zan aura. Kowa ya riƙe abin da ya mallaka bayan rabuwarmu. Cewa matarka ce ni da kake yi, kai ka san ba gaskiya ba ne. Gwara ka daina don ƙarya haram ce." Sai kuma ta dafe kanta ta ce, "Ka gama cutata, da wanne ido zan kalli Anas na ce masa ina da cikinka, wanne kallo zai yi min, fasika, mayaudariya ko kuma mazinaciya, wanne zai ɗauka a ciki, me yasa ka yi min haka, wanne laifi na yi maka ka yanke min wannan hukuncin mai ɗaci?" Ta ƙarasa faɗa muryar tana rawa, ta zube a wajen tana kuka sosai. Kunnuwansa babu abin da suke jiyo masa sai kalmar wanda za ta aura Anas ya fi komai ɗaga masa hankali da ta farfasa masa zuciya. Dukan kalaman da ta faɗa a kansa bai ji zafi ba sai sunan Anas da ta ambata. Nan take ji kamar ana tafasa jininsa, idanunsa suka canja kala. Haka fuskarsa ta yi ja sosai. Cikin muryarsa da ba ta da hayaniya ya ce, "Kar na sake jin kin ambace shi a matsayin wanda zaki aura." A fusace ta miƙe tsaye ta ce, "Sai na ambata ɗin, ina ruwanka da ni? Duk cutar da ka yi min har kana da bakin kallo na ka ce kar na sake kiran Anas a matsayin wanda zai aure ni? Ka manta wulakancin da ka yi min a Egypt? Ka manta wanda ka yi min a cikin gidanmu? Ka manta wanda ka yi min a cikin gidanka? Ka saka na aikata abin da ban taɓa yi ba, na saɓa wa Allah da laifi mafi muni." Ta faɗa muryar tana rawa sosai. Shi mamakin tsiwarta yake yi, bai ɗauka tsiwar ta kai haka ba, duk da ba ta iya kallon idonsa ta yi magana, amma tana ƙoƙarin faɗa masa dukkan abin da ya zo bakinta. Shi kuma ko kusa baya jin haushinta, dan ya san akan gaskiya take, shi ma kuma akan tasa gaskiyar yake. "Matata ce ke, na haramta miki ambatar sunan wani a gaban idona ko a bayan idona." Yanda yi maganar cikin ba da umarni da izza a cikinta, sai ta ɗaga ido ta kalle shi, suka haɗa idanu, ta yi saurin ɗauke nata idon ta ce, "Ni ba matarka ba ce. A da na zama matarka ta 'yan kwanaki ƙalilan, amma a yanzu ni ba matarka ba ce. Ina so na shaida maka wannan tsinannen cikin wallahi sai na zubar da shi, hankali na zai kwanta. Ba zan taɓa amincewa a fasa aurena da yake gabatowa ba." Cije bakinsa yayi ya lumshe ido, ya lura ba ta jin magana ko kaɗan, ta kasa fahimtar dauriyar maganar da yake yi. Amma shi kaɗai ya san irin ciwon da kansa yake yi masa. Inda ya kasance mai sauran hannu da babu abin da zai hana bai mare ta ba. Idanunsa ya ware waje ya fiddo su duka, suka fito suka koma jajaye ce, "Ki nutsi ki dawo hankalinki. Ki san da wanda kike magana. Kar ki sake kuskuren yi min shouting." Banza ta yi masa ta kawar da kanta gefe tana kuka, ta zauna akan kujera ta yi tagumi, ta rasa wanne ma irin tunani za ta yi. "Tun farko baba ne ya amince da aurena da kai, ba ni ce na amince ba. Ta silarka abubuwan da ba su taɓa faruwa da ni ba sun faru. Ta silarka na zama bazawara, ban taɓa hango kaina a wannan matakin ba sai da ka shigo rayuwata. Ta silarka umma na ta yi min Allah ya isa." Sai kuka ya ci ƙarfinta, ta kifa kanta akan cinyarta tana Kuka sosai mai taɓa zuciya. Ya salam. Abin da ya furta kenan a bayyane, ya rasa me yasa take son yin kuka har haka. Ƙarasawa ya inda take, ya zauna a gabanta akan kafet yana kallon ta ya ce, "Dago ki kalle ni." Kai take girgizawa tace, "Bana son ganin fuskar ka. Na tsane ka, bana son ka." Shiru ya na wani lokaci yana jin ɗaci da raɗaɗin kalmar bana son ka da ta ce. Ya sauke numfashi ya yi tagumi kawai yana kallonta. Muryarsa a sanye ya ce, "Don Allah ki daina kuka, kina ƙara min ciwon kai. Bana so na ga kina kuka, please ki bari." Ta ɗago ta kalle shi ta ce, "Ka san da haka ka sa na saɓa wa Allah?" Kawar da fuskar take so ta yi, ya yi saurin riƙe fuskarta, ta rufe idanuwanta, ya ce, "Don Allah ki buɗe idonki." Bata buɗe ba, ya jijjiga mata fuska, ta buɗe idon a hankali, suka haɗa idanu ya ce, "Ki ce ba kya so na." Idonta ta saukar ƙasa ta ji kamar an rufe mata bakinta, ta kasa magana ko kaɗan, kwarjininsa ne ya mamaye duka ilahirin jikinta, nan take jikinta ya yi mugun sanyi. Ganin haka ya saka ya saki fuskarta ya riƙe hannunta ya ce, "Na koyi doguwar magana tun da aka shiga wannan situation ɗin Rauda." Hannunta ta ƙwace ta ce, "Ka daina riƙe ni, ka faɗa min abin da zaka ce, ina so na koma gida." Rauda, ban sake ki ba. Ka sake ni mana. Ya sauke numfashi ya dafe kansa da dukkan hannayensa zuwa wani lokaci. Shiru suka yi dukkaninsu. Hannunsa na riƙe da kansa kusan mintuna 10 haka kafin ya ce, "A Cairo da na sake ki na mayar da ke ko a'a?" Ido ta goge a fusace ta ce, "Ka mayar da ni mana, amma ka kuma zuwa har gida ka sake ni. Kai da kanka kaga takardar da ka rubuta, me yasa kake son yin wasa da hankalinmu ne? Dan kaka kai wani abu ne a duniya ko?" Kamar zai yi kuka ya ce, "Rauda, ba ni na sake ki ba, ki yarda da ni, ban zo gidanku ba, Aliyu ne." Ya faɗa muryarsa a raunane yana kallonta. Nan da nan gabanta ya buga jin abin da ya ce, ta kalle shi da sauri sai kuma ta ɗauke kai. Ta tsaya cak, kwakwalwarta tana tunano mata abin da ya faru a ranar da ya zo, da kamanninsa da maganarsa da komai nasa, na Asad ne ba na Aliyu ba. Murmushi ta yi tana girgiza kai ta ce, "Kai ka nuna min zanen hannunka, ka ce min da shi kaɗai ake bambance ku da Aliyu. Ko shi bai san da wannan zanen ba, to a ranar da ka zo na ga wannan zanen a hannunka. Kana so ka yi wasa da hankalina ne kawai, amma ta yaya aka yi Aliyu ya san abubuwan da suka faru a Cairo? Ya aka yi ya san ka sake ni har ya zo ya sake saki na? Ya aka yi ya san saki ɗaya ka yi min ya zo ya ƙarashe guda biyun? Ya aka yi ya samu rubutunka? Ya aka yi maganar Aliyu ta koma maganar ka sak? Har yanda kake magana shi ma yayi. Ya aka yi Aliyu ya san ma akwai iddarka a kaina har ya zo ya sake saki na? Ya ce min Muwaddati, ya aka yi ya san wannan sunan? Baka taɓa faɗa a gabansa ba, balle a ce ji yayi, ya aka yi ya san da shi? In dai har ba kai ba ne, ya aka yi ya san duka waɗannan abubuwan?" Ta faɗa tana kallon sa. Ya yi shiru kawai amma ba kallon ta yake yi ba. Gaba ɗaya ta ɗaure shi da jijiyoyin kansa. Tabbas dukkanin abin da ta faɗa gaskiya ne. Shi kansa ba shi da amsoshin tambayar tata. Hakan ya saka ya yi shiru kawai bai ce komai ba. Yana sauraron abin da take cewa har ta kai ƙarshe. Ta yi murmushi ta ce, "Ba za ka taɓa wasa da hankalina ba. A baya dukkan abin da ya faru ina ganin mutuncinka sosai. Kasancewar kai ne shugaba a garin nan, ina girmama hakan, amma a yanzu ka zubar da wannan mutuncin. In za a ce min ga wuƙa in kashe wanda bana so, tabbas kai zan fara kashewa. Ka daina ƙoƙarin yawo da hankalina ko ka ce za ka yi min wayo in iyayena sun amince da kai, kai ka san ni ba zan taɓa amincewa da kai ba. Iya zaman da muka yi na fahimce ka daidai iyawata." Kallonta ya yi, aka yi sa'a tana kallonsa, murya a raunane ya ce, "Ba na ƙarya Rauda, a kanki kuma ba zan fara ba, ba zan miki ƙarya don cikar burina ba. Bayan na san haramcin da yake cikin abin da nake son aikatawa." Ya yi shiru na wani lokaci kafin ya kuma cewa, "Akan gaskiyarki kike, ban ga laifinki ba, ni ma kuma akan tawa gaskiyar nake Mawaddati. Amma ina so ki sani ba zan ce akwai aure na akan ki ba saboda wata manufa tawa. In kin fahimta da kyau, cikin halin Asad babu son kai kuma babu ƙarya." Ya sake yin shiru ya dafe kansa, kana ya kuma cewa, "A matsayin da nake da shi ba zan yi ƙarya ba, amma tun da har na rantse yana da kyau ki amince. Tun bayan rabuwar mu ban sake ganin ki a zahiri ba, sai da rabon abin da yake cikin ki ya zo. Ban ce lallai sai kin amince da ni ba, ki zauna akan ra'ayinki shi ma daidai ne." Ya miƙe tsaye yana kallon wani waje na daban kana ya ce, "Amma ki sani ba zan amince da auren wani namiji na daban ba, ba zan amince da maganar aurenki da wani ba. In kuma hakan ta ci gaba da faruwa, ba ke zan yi wa hukunci ba, shi zan yi wa hukunci.
Domin sai ya gwammace bai san ki ba. Maganar abortion da kike yi kuma, dukkan abun da zuciyarki ta baki umarni daidai ne. Miƙewa ta yi za ta gifta shi ta wuce, ya jawo ta jikinsa sosai yana kallon fuskarta ita ma haka. Babu wanda ya yi magana a cikinsu. Kallonta yake yi tana kallonsa har minti ɗaya suna a haka, kafin ya motsa bakinsa zai yi magana ta riga shi da cewa, ya aka yi Aliyu ya san da irin wannan riƙon da kai kaɗai kake yi min irinsa? Ko kyamara ya saka a can Cairo ɗin ta yadda zai dinga ganin dukkan abin da yake faruwa? Ina jin dai kyamara ya saka, shi yasa ya san da ka yi min alƙawarin ba za ka rabu da ni ba. Rintse idanu ya yi, tashin hankalinsa ya ninka na baya, ya matse ta sosai har sai da ƙashin ƙugunta ya amsa saboda matsar da ya yi mata ba ta wasa ba ce. Har lokacin kuma bai buɗe idanuwansa ba. Fuskarsa a yamutse yana tattarewa tana haɗewa waje ɗaya. Rauda kam zafin riƙon take ji sosai, ta rufe idanuwanta ta buɗe. Suka haɗa ido ya ce, Aliyu har riƙe ki yayi? Me yasa kika amince hakan ta kasance? Ina hankalinki da na san ki da shi? Ina ya je har kika bari hakan ta faru? Aliyu fa riƙe ki yayin da muke a yanzu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya furta yana sakinta, sai ya koma da baya ya zauna akan kujera, ya dafe kansa da duka hannayensa yana jin ɗaci na mamaye masa kan harshensa saboda tsananin kishi. Wani irin abu ta ji a jikinta ganin yadda ya koma lokaci ɗaya, ta bi shi da kallo yana zauna inda ya zauna har lokacin hannunsa yana dafa da kansa, sai ta ji zuciyarta na bugawa da sauri da sauri ba tare ta san dalilin hakan ba. Ɗago kai yayi yana kallon ta suka haɗa idanu sai ya cije bakinsa ya haɗiye wani abu mai ɗaci ya sake rufe idanuwansa ya buɗe cikin raunanniyar murya ya ce, za a kai ki gida, ki je kawai. Ya faɗa yana tashi ya shiga ciki, ta bi shi da kallo har ya ɓace, bai sake kallon inda take ba. Duk sai ta ji jikinta kuma yayi sanyi sosai. Ta fita ita ma bata kuma kallonsa ba. Tana fitowa ta ga an buɗe mata mota ta shiga, direba ya ja su, ba su tsaya ko ina ba sai a ƙofar gidansu. Lokacin da ta shiga ba tarar da kowa a falo ba, ta shiga falon Umma, nan ta ga Umman a zaune ita da Kairi, ta ƙaraso da sallama tana kallon Umma. A hankali ta taka inda Umma take kafin ta ƙarasa ta fara kuka, ga kanta da yake mata ciwo sosai. Tsugunawa ta yi a gaban Umma tana niyyar yin magana, Umma ta ce, Ummul Khairi riƙe ta ku shiga ciki kar ta faɗi. Ba musu ta tashi ta riƙe ta suka shiga ciki ta zaunar da ita akan gado. Ganin yadda take riƙe kanta sosai sai Khairi ta ɗauko mata maganinta da ruwa ta ce, ki sha anti ko zai daina yi miki ciwo. Kai kawai ta ɗaga mata, Khairi ta fita. Rauda ta ture maganin ta kwanta tana sauke numfashi. Koya ta rufe idanu shi take hangowa da kalamansa da suke mata yawo a cikin kanta har lokacin ta kasa mantawa. Umma ce ta shigo cikin ɗakin ta kalle ta bata ce komai ba ta fita. Jim kaɗan sai gata ta dawo da ruwan te mai kauri ta dawo kusa da ita ta ce, tashi ki sha shayi. Jin maganar Umma a tausashe a kanta kamar a mafarki sai ta zabura ta miƙe tsaye. Umma ta ajiye ti ɗin ta zaunar da ita ta ce, me na wannan zaburar kamar kin ga dodo, koma ki zauna. Ta faɗa tana zama kusa da ita. Kuka take ƙoƙarin yi, Umma ta ce, kar ki yi min kuka, ki mayar da wannan hawayen naki bana son ganin su. Babu shiri ta mayar da su tana kallon Umma ta miƙa mata ti ɗin ta ce, karɓi ki shanye yanzun nan ki sha magungunan ki. Ba musu ta karɓa ko ta kafa kai duk dan ta burge Umma tana yi tana kallon ta. Bata sauke ba sai da ta gama shanyewa tas. Sannan ta ajiye kofin. Umma ta bata magani da kanta ta sha amma bata ce mata komai ba. Kallon Umma Rauda take yi ta sunkuyar da kanta ƙasa, murya na rawa ta ce, Umma wallahi lazim dukkan abin da ya faru babu laifina a ciki don Allah ki yafe min. Umma ta sauke numfashi ta ce, ki daina kuka ki kwantar da hankalinki, komai ya wuce, yayi mana bayani kuma dukkaninmu mun gamsu. Rauda ta kalli Umma ta ce, Umma ke ma kin amince da shi kenan? Umma ta ce, na amince har zuciya ta Rauda, yanayin yanda yi mana bayani ya tabbatar mana da kalamansa gaskiya ne. Dan uwansa shine ya sake ki tun farko. Tun farko shine wanda kuke faɗan nan, ba zai so ya ga kin rabu dan uwansa ba. Shi yasa ya yanke wannan hukuncin, amma shi mai martaba Asad ba shi ya aikata wannan sakin ba. Rauda ta ce, Umma rubutunsa ne fa, kalamansa ne, maganarsa ce kuma yanayinsa ne. Hatta shaidar da ya nuna min ya ce da ita kaɗai ake bambance su na ganta a hannunsa a ranar, kuma ya sanar da ni ba kowa ne ya san da wannan alamar ba. Ta yaya zai zama Aliyu ne ba shi ba? Umma ta sauke numfashi ta yi shiru. Rauda na ƙoƙarin saka mata kokwanto a zuciyarta, amma har ga Allah ta amince da Asad dan yayi musu bayani da dukkaninsu sai da suka firgita da al'amarin masarauta. Umma ta ce, duk na amince da hakan Rauda, amma ba zai yi rantsuwa akan ƙarya ba. Umma zai iya yi ko don ya samu abin da yake so mana. Yana ƙoƙarin kare kansa ne daga fyaɗen da ya yi min, amma babu aure tsakanina da shi. Tabbas a Cairo ya mayar da ni, Amma ya kuma saki na Umma, ta faɗa tana jan kalmar Umman cikin sanyi, tana karyar da wuyanta, hawaye suna sakko mata. Mi sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade